Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta karɓi 'yan Najeriya 145 da aka kwashe zuwa gida Najeriya bayan su maƙale a Algeria a ranar Litinin. Wakiliyarmu Aisha Sani Sa'id ɗauke da ƙarashin rahoto.
An kwashe 'yan Najeriya 145 da suka maƙale a Algeria. Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Najeriya wato NEMA ta karɓi 'yan Najeriya 145 da aka kwashe su a gida bayan sun maƙale a Algeria a ranar Litinin. Hukumar National Emergency Management Agency ce ta ce mutanen sun sauka a filin jirgin sama na Legas da misalin ƙarfe 12:15 na rana a jirgin Air Algeria. NEMA ta ce ƙungiyar kula da 'yanci rani ta International Organization for Migration (IOM) ce ta ɗauki nauyin kwaso mutanen bisa haɗin gwiwa da gwamnatin Najeriya. Mutanen sun haɗa da maza manya 132 da yara tara da jarirai huɗu. A ranar Alhamis da ta gabata ma aka kwaso 'yan Najeriya 148 zuwa gida bayan sun maƙale a Sudan, a cewar NEMA.